نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar da muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai, ya mana muwafaka ya zama maganganunmu za su dace da ayyukanmu. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ni'imtar da mu da mun fara karatu a cikin halin ruwan sama na sauka. Muna masu addu'a da Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ya ba mu ruwa wanda yake mai albarka. Dukkan alherin da ke cikin damuna Allah ya haɗa mu da ita, sharrin da ke ciki kuma Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da wannan. Bilakika ruwan sama ni'ima ce daga ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, tare da wani lokaci yakan kawo cikas a cikin al'amura, amma dai mafiya yawan lokaci to kashi 99 zuwan nasu alheri ne. Mafhum? Tayyib, Allah shi samu wanye lafiya. A yau za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 13 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1436 insha Allahu ta'ala. Muna cikin sura ta 5 idan aka fara irgen surorin daga sama, wato suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa a ciki. ‘Yan uwa da dama sukan yawaita daga garuruwa da dama, nasu suna bin darussan mu, amma sukan yawaita wasu su matsa mun da text message, wasu da yawan buga waya, har abin ya fara yawa. Kuma ko da muhadara da muka gabatar a cikin jami'a ta ATBU, ina ga jiya kenan ko, da harshen Turanci, tambayan farko da aka mun kan wannan matsala din ne. Ya zama babu inda zaka motsa ɗalibai ba su turo takarda ko text message ko buga waya suna maka tambaya ba. Wasu ina samun amsa musu, wasu kuma ba na samun amsa musu, saboda yanayi na lokaci da harkokin da ke gaban mutum ba zai ka iya adiresin matsalar kowane mutum shi kadai ba. In an samu dama lokaci aka yi bayani sai ya gamsar. A kula da cewa Allah ya kaddara subhanahu wa ta'ala ina karantarwa a Aljami'atul Islamiyya a Madina, wato Jami'ar Musulunci ta Madina, Islamic University of Madina. Yan uwa da dama kowa sai ta matsa maka ta ya zai samu admission, ta ya ake applying karatun, ta ya ake kaza kaza. Ina ga ko a yau na samu waya ya kai sau 5 ko 6 akan matsalar a yau kadai. To wannan yasa ne sha'awan bari na yi bayanin a ɗan taƙaice ga waɗanda suke nesa ma suna iya jin bayanan ta hanyar da mutum zai iya applying ya.
Ya kuma bi bayan wannan da addu'a. Idan Allah ya sa aka dace, sai ka ga abin ya same shi a cikin sauki. A yan uwa da dama, sanin cewa ina karantarwa a wurin yasa sukan yawaita wannan. To, abin da zan faɗa a takaice, sharuɗan suna akwai yan ƙanana ƙanana, akwai manya. Saboda kada ya ci lokaci, zan yi bayani akan manyan. Na farko, ya zama sharadi ne mutum ya zama ya kammala makarantar asanawiyya, wato secondary school. Ya zama mutum akalla ya kammala wannan makaranta, iya da shahada, wato certificate na sanawiya a hannunsa, ya kammala makarantar secondary school. Kuma shi certificate din, son samu kada ya wuce shekara ɗaya, biyu, uku a hannun mutum. Ya zama date na kammala shi shekarun ba su ja ba, shekara ɗaya ne da gama, a'a biyu ne, a uku ne. Idan har ya zama ya haura wannan, to babu laifi mutum idan akwai hanyar da zai sabunta ya sabunta. Suna kula da takaddun da suke na sabi, ba zai da kammala ba. A na biyu, ko uwa uba, ya zama mutum musulmi ne, tunda jami'ar a cikin haramin Madina take ciki. Ba zai yi wanda ba musulmi bai shiga cikin haramin. Akwai garuruwa irin su Jidda, irin su Riyadh, waɗanda suke ba musulmi suna iya zuwa wurin su rayu su yi aiki, amma cikin Makka da Madina, to wannan sharaɗi ga wanda zai shiga cikin karatu ya zama musulmi ne. To da haka wannan sharaɗi ne ga duk mai applying Islamic University na Madina ya zama shi musulmi ne. A na uku, baya ga wannan, al'amari ne muhimmi mutum ya kiyaye ya kula da cewa shekarunsa akan passport ɗinsa ba su wuce shekara 25 ba. Wannan muhimmi ne a wurinsu. Mai shekara 18 zai iya, 19, 20, 21, 22 da uku da huɗu da biyar. Da mutane akwai masu shekara 40 ma, lokacin babu wannan electronic passport din. Mutum da 40 ɗinsa sai ya je shi kawai sai mai da shekarunsa 18. Shi za ka ga daga cikin da suka kammala da sai ga mutum da furfura da ko ina a jiki, dattijo ne, sai gan shi a filin NYSC, saboda yana da shekara 45, ya tafi ya ce 18 ne, ya kammala jami'ar ya dawo, a takardunsa shekararsa 23, shi kuma zahiri shekararsa 51. Kaga baya da aka sai sunan sai a NYSC sai ya je. To duka camp din da commandant din da kowa da kowa yana ganin sai riƙa sannu baba. To a da yana yi, wato yanzu wannan electronic passport din ya sa itin al'amari akwai wahala. Duk inda aka yi kuskure, ko da kuskure ne, idan kace zaka je a sake, to process din yana da wahala. Wani lokacin ma za a ce sai an je Abuja. In suna ne ana iya kuskure a ce an yi spelling da kuskure, a gyara. A'a, mace da tana aiki da suna kaza, yanzu za ta canja saboda yanayi na aure ko za ta yi tafiya waje, na iya yiwa. Amma date of birth ɗinka yawanci bai cika isiyarin ba. Zai wahala a ce da an haife ka 1982, yanzu kuma ka koma 1984. Hatta suna kana iya canja, ka je kotu ka canja, an canja ma suna. Amma barista zai haka zai je canja ranar haihuwarsa, ya ce da ni dan 82 ne amma na koma 92? Zai iya yiwa? Ba zai iya yiwa ba. Waɗannan na daga cikin muhimman ababe da suke kula da shi. Idan mutum ya tashi applying, yana da kuma wanda yake da fahimtar harshen Larabci iya gwargwado iya taimakawa. Amma wasu ba su ma da Larabcin, sukan je akwai kismi na lugal Arabiya li ghairi natiqina biha, wanda ba su iya Larabci sun samu admission din. Za ga wasu daga America, wasu daga Ingila, wasu daga China, wasu daga India ko wata ƙasa ko Singapore. To ana ware musu shekara ɗaya musu intensive training akan Arabic language. Daga baya sai a shigar da su cikin kulliya, wato faculty. A yi ƙoƙarin ganin an ba su Larabcin da zai isa ya zama sun fahimta, saboda al'amuran jami'ar kashi 95 cikin 100 da harshen Larabci ake yi. Sauran yarurruka da ya Turanci bai wuce kashi 2 cikin 3 ko 4 ɗari ba gaba ɗaya da duk wani yare da ka sani. Idan mutum ya tashi apply, mataki na farko, idan yana da hali, shine ya je shi can, ko a umra ne ya je Ramadana, sai ya tafi jami'a ya kaddamar da takaddunsa, kuma suna iya masa muqabala shakhsiyya, wato interview on one to one. Zai zauna a masa interview. Ga wanda yake da haddan Qur'ani, ana ba da muhimmanci gare shi ga wanda ke da haddan Qur'ani. Ko da takardun mutum ya cika, ba alfahari ba ne ko nuna isa ka bayyana na haddace Qur'ani. Ana mutunta wanda yake da haddan Qur'ani a wurin admission. Idan mutum ya je, wannan shine matakin farko. Iya da hali ya tafi umra, sai ya shiga cikin jami'a, sai a masa interview. Idan mutum bai da hali, akwai hanya ta biyu, mutum zai duba online. Akwai website da dama da suke biyarin Islamic University of Madina, amma ka duba Islamic University of Madina portal, PORTAL, wato kai googling ɗinsa. Mai portal idan ya cire zai nuna maka inda ake applying, zai baka yarurruka, sai ka zaɓi yaren da ka fahimta, ko Larabci ne ko Turanci ne ko abin da ya kama da wannan. Sai ka zaɓi yaren, sai nuna maka shin kai dan Saudi ne za ka yi applying, ko kuma kai dan wata ƙasa ne amma kana cikin Saudiya za ka yi applying, bi ma'ana kana da ikama, residence permit.
Ko kuma kana ƙasar ku ne za ka yi applying daga can, sai ka zaɓi wanne ya dace, sai ka cika ka tura takardun naka. Daga baya za su baka wani raqamut talab, wato kamar application number naka. Idan ka riƙe wannan, ko da akwai wani follow up, da ikon Allah da wannan ana iya yi. Wani lokaci kuma akwai ɗalibai da ke karatu a can, idan suka zo hutu ana iya kusantar su, su dan ba wa mutane dama su tafi da takardun su su kaddamar a koda daurat ilmiya da ake shiryawa fil wilayat haka, duka suna ƙoƙari. Allah ya saka musu da alkhairi waɗannan ɗalibai din. Waɗannan su ne matakai guda uku a cikin sauƙi da ake iya yi. Kuma idan mutum ya shiga mauke, wato website din, zai ga ƙarin bayani na dukkan ɗin one by one. Ina baka shawaran gabanin ka cika, idan kana so ka duka karanta duk sharuɗan, ka fahimce sun, akwai yadda ka ɗan kauce, ka yi ƙoƙarin daidaita takardunka tukuna sai ka mika musu. Iya da matuƙar muhimmanci, kada ka mika baka duba ba, saboda zai ka mika na farkon su riƙe takardun, ka mika na biyu su gane ai da wancan da wannan ɗaya ne. So da dama ana kama mutane da wannan, daga nan kuma sai a yi canceling application din mutum gaba ɗaya. So gara tun farko ka tantance komai ya daidaita sai ka aika. Ga waɗanda ake da kusanci da su, bana duk da dai ɗalaf ɗin neman yayi yawa kusan, saboda application ɗin 'yan Najeriya kusan zai wahala ne awa 48 ban je ni admission department ɗin ba ko admission office, saboda da dama wani ma baka san shi ba zai tuce maka yayi applying, ya turo ma takardu ta email. Wani ma number ka zai nema ya maka text, "Malam, na applying, ga number ta." To da dama na ɗauke shi a matsayin iya cikin alherin zama a wurin shine mu ta bibiyan application ɗin ɗaliban da suke aikata. Wasu ma ban san su ba, na je wajen department ɗin, zuwa na na farko suka ce ba a shigowa wurin. A cikin taimakon Allah na cire ID card na ba su, da suka duba ni malami ne, sai suka ɗauko kujera suka aje, suka ce, "Zauna, me ya kawo ka?" To daga nan sai zama alaka ta kullu tsakani. Idan ma na zo, ina zuwa za a ce aka kujera aje mini da takaddun wa da wa ka zo. So wannan jarrabawa ne na Allah subhanahu wataala, Allah ya sa mu ci jarrabawa din. Kuma akwai yan uwa yan masu aiki a wurin da wani lokaci ma kawai namban nan tura mutum ya ce to bari ya bi takardun ya ga me mutum ya yi, saboda alayi halin da mutum yake, Allah kadara mutum ya je a malami ne ba ɗalibi ba, to sai zama akwai daraja da suke ba mutum, ba wai don ya kai a bashi ba, sai dai don kaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. A so wannan yasa sai ka ga inda abu ba a yi, to in ka zo sai ga an saurara maka. Demo suka ga an ce a fulan ustadun jami'i, malami ne a jami'a, to sai ga an saurara. To wannan da dama nakan je in gabatar takardun mutane, ko in suka yi applying nakan bi takardun nasu, amma dai ba wannan shi yake kawo nasara ba, Allah ne yake bayarwa. Duka wannan al'akhadhu bil asbab ne, babu laifi mu yi riko da duk wani sababi, amma muhimmin abu kar ka ɗauka zamana din ne baka admission, ka kaddara Allah ne zai baka. Amma dai ni ba zai hana idan takardun suka zo gabana ne iya ƙoƙarin da Allah subhanahu wataala ya sa zan iya yi ba. Akwai kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke aiki a jami'ar da Allah subhanahu wataala ya sa yana da alaka da masu admission din da kuma bangarori da dama na jami'a. Ina da hidima ma nakan kira shi, zai je shi yayi. Ɗa ne ga Sheikh Aliyu Jabir na makarancin Qur'ani, Allah ya gafarta masa. Na san kowa san Sheikh Aliyu Jabir ko? To akwai ɗansa ma'aikaci ne, da yake shi ɗan Saudiya ne, da kansa zai zo ko akwai wani buƙata in ce to ga takardun kaza sun yi applying, ya sai ce a bashi number. Shi da kansa zai je wajen admission din ya ta processing, ya dawo ban labarin ga inda aka tsaya. To bayanan suna da yawa, Allah da ya samu wanye lafiya. Arama bismillah, za mu tashi akan daidai aya ta 19, amma kar ka tunkare ni ba kai applying ba, saboda wani ma sai baka ya ce kai ka masa applying. Idan kai applying din sai ka nemi contact ka ban number ka, ka ci gaba da addu'a. Amma ba wai ka zo ka ce ba kai ba kana so da maka. Kai ka je kai applying, sai ka ban takardunka ko ka tura mun a email dina, ba sai na faɗi email din a nan ba, sai ka zo masallaci za a baka, sai ka tura. In kana da namba na sai ka tura mun duka insha Allah. Bismillah arama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير. والله على كل شيء قدير.
Nukuta ne muhimmiya na manta, jazakumullahu khairan aramma. Da dama ɗalibai suka tambaya, shin akwai bambanci tsakanin faculty kaza da kaza, wato kulliya kaza da kaza? Kulliyoyin da ke jami'a, akwai kulliyatul Qur'an, faculty of Quran, akwai kulliyatul hadith, faculty of hadith, akwai kulliyatul shari'a, faculty of shari'a, akwai kulliyatul lugha, wato faculty na Arabic language, akwai kulliyatul da'awa wa usuluddin, kulliya wato faculty na Islamic ideology kenan ko, da ya shafi da'awa da kuma kamantansu. Sannan kuma akwai kulliyatul handasa, faculty of engineering, akwai kulliyatul hasib wa taqniyatul ma'lumat, faculty of computing and information systems. Dukka kowane faculty za ka yi apply, hanyar application ɗin ɗaya ne, kowanne kake so. Kuma kowanne idan jami'a ka bata baka admission, kamar yadda da yawa suka sani, admission ɗin kyauta ne, babu kuɗi. Ba a wajen application ba bukatan kuɗi, a wurin tafiya ma air ticket ma kyauta suke baka. Kuma in ka je can kana ɗalibi, akwai ɗan mukafa, ɗan taimako da suke ba wa ɗalibai da suke karatu a can. A kuma kowane faculty a cikin waɗannan gaba ɗayan su kowanne kyauta ne, kuma kowanne babu wanda aka ce sai 'yan ƙasar. Kowane faculty daga kowace ƙasa a duniya kana iya applying. Misali, yanzu a cikin courses da nake karantarwa akwai 'yan Saudiya, su ne majority, akwai 'yan Syria misali, akwai 'yan Palestine a cikin ajin, akwai 'yan Jordan misali, akwai ɗan US America, akwai ɗan UK England misali, akwai ɗan Sudan misali, akwai 'yan India misali, akwai Pakistan, duka a cikin aji. Akwai ɗan Najeriya ma mutum ɗaya, sai dai sunansa Abdullahi Usman Fallata, ɗan Najeriya ma amma haihuwar Madina ne, dan ya ce mashi bai taɓa zuwa Najeriya ba. Har ma ya ce ko zan masa hanya Allah ya taimaka ya zo shi, nace bismillah, hanyar mai sauƙi ne ita wannan, babu damuwa. So akwai dan Chadi guda ɗaya misali, akwai dan Chadi, shi ma ya ce min bai taba zuwa Chadi ba, a Makka aka haife shi, tunda yake bai taba zuwa Chadi ba. So wannan dai kawai na baku misali na cewa kowane faculty kake son applying, kowane kulliya hanyar ɗaya ne. Kamar yadda na je wajen admission suka ce mini babu bambanci, suka ce tsakani kowanne za ka yi kai applying, sai an baka admission tukunnan an je wajen registration ake zaɓen kulliya. Ba a wurin application ko an tambaye ka kulliya bai cika tasiri ba, abin da ke tasiri admission din. Idan ka je kuma sai a ga wani faculty za ka iya yi. So da babban abu admission ne. In ka samu tukunna za a tunanin yaya sharuɗan faculty kaza suke, yaya na kaza suke. Mafhum? Tayyib. So waɗannan kawai ƙarin bayani ne. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, kadi ja'akum, haƙiƙa ya zo muku, rasuluna, manzonmu, yubayyinu lakum, yana bayyana muku, ala fatiratin minar rusuli, akan daidai lokacin yankewan gaban ainihin wahayi. An taqulu, don kada ku ce, ma ja'ana, bai zo mana ba, min bashirin, wani mai bushara ga aljanna, wala nadhirin, haka babu wani mai gargaɗi da wuta ya zo. Faqad ja'akum, haƙiƙa ya zo muku, bashirun, mai bushara ga aljanna, wa nadhirin, kuma mai gargaɗi ga wuta. Wallahu ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Wannan a karo na biyu da aka maimaita mana kenan a nan kusa, ya ahlal kitabi. A aya ta 15 a baya an ce ya ahlal kitabi, a yanzu a aya ta 19 an gane cewa ya ahlal kitabi. Allah yana kiransu ya kuma abota littafi, ya kira su da sunansu shine saboda cikan hujja. Ana ce musu ya kuma abota littafi don kada lokaci yayi tsawo a ce an ba ku littafi su ce ƙarya ake musu, wannan zuƙi ta malla ne. Don haka sai Allah ya ce ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. Ana ta maimaita sunan saboda kada jinkiri yayi wa su karyata an ba su littafi. Su ne al-yahudu wan nasara. Kad ja'akum, haqiqa ya zo muku, rasuluna, manzanmu. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda sahabbai suka ruwaito, kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu da Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu da Uqbah bin Wahab radiyallahu anhu, dukkanin su kowa daga cikin su ya kawo wannan labari cewa lokacin da gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-yahudu wan nasara suna ta bayani, ai akwai annabin da Allah zai turo na ƙarshen zamani, mun karanta dukkan siffofinsu a cikin Attaura da Injila, yana da siffar kaza, yana da siffa kaza, zai yi migrating daga wuri kaza ya zo waje kaza ya settling. Suna ta bayyana siffofinsa da makamantansu, ana ta bayani. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, yana zuwa suka karyata shi, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Shine sai ran sahabbai ya ɓaci, yaya za a yi abin da ku kuka yi ta gaya mana, Mu lokacin muna Larabawa ba mu ma san wannan saƙon ba, amma ku kuna da Attaura da Injila, ku gaya mana siffarsa, ya zo shi a bakin ku muka je kuma mun amince, ku kun karyata. Shine sai sahabbai suke challenging ɗinsu akan wannan, cewa ba ku da dalili, cewa wallahi la na'lamu sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa min wasitatikum, cewa wallahi ba mu san siffar Muhammad ba sai ta hanyar ku, dalilin ku muka san yana ma zuwa, kuma ya zo muka gaskata. Shine suka gaya musu wannan, sai Yahudu da Nasara suka ce wallahi ƙarya kuke mana, mu ba mu faɗa ba. Wato duk duniya babu ƙaryata wanda ya kai mutum ya kalli ƙwayar idanka, ba a gefe ba, ya ƙaryata ka, kai ka san gaskiya ka faɗa, shi ya san gaskiya ka faɗa, ya kalli idan ka ya ƙaryata ka, ya san ƙarya yake kuma ya san ka san ƙaryan yake yi. Wannan ya fi komai zafi. Shine ya kalli idan ka an yi abu, ya kalla ya ce wallahi tallahi ba mu yaka da kai ba. Ka kalli idansa ku haɗa ido, ce wallahi na ga maka duk ba abin da muka yi da kai, kalli kuma yake kyafta ido. Wannan ya fi komai zafi a rayuwa. Shine shi da yake rantsuwan ya san ƙarya yake, kuma shi a zuciyarsa ya san kai ka san wallahi ƙaryan yake yi, kuma ya kalle ka ce to me zaka ce? Ni na ce ƙarya ne, menene kuma sai menene? To wannan ya fi komai tashin hankali. Duk mutum mai daraja ba abin da ke tada hankalinsa ya faɗi magana ya san gaskiya ne, ya san kai ka san gaskiya ne, sai ka koma ka kalli idansa ka ce ƙarya ne, kuma kana kallon ƙwayan idansa kuna bibiyu, ka kalla dan ka sa ido kuma ka ce ƙarya kake, ni wallahi ban ma da ba. To wannan shine irin abin da aka yi wa sahabbai. Su sun san yaƙinan Ahlul kitabi sun faɗa Annabi Muhammad na zuwa, ga siffofinsa a cikin Attaura da Injila, ya zo, mun gaya muku, mun tuna muku, kun ce ku ƙarya ake muku. To shi yasa wannan Allah ke ta kiran su da ya ahlul kitabi. Kaga inda za a yi shekaru da yawa ba a ce ya kuma abota littafi ba, me yiwa a kira su a ce ya kuma abota littafi, ce mu ƙarya ake mana, ba littafin da aka ba mu. Ashe ka gane hikimar maimaita sunan kenan on and on. In kana gaya mutum magana kullum, to zai wahala ya samu gabar da zai karyata, don tun kafin bukatan karyatawan ta zo da yawa sun ji kana gaya masa, kuma a lokacin bai ma san implication din me kake gaya masa ba. Amma bar maganar kawai su bakin ka alaikum, sai bayan shekara 10 ka faɗa, ɗanin gida zaka bashi ya zauna a gidan, bayan tun sun ce ina gida, sai ce ba naka ba ne, nawa ne. Saboda bai saboda ba a magana yau da kullum. Amma inda duk bayan wata da zaka ce to bari leko gidan nan na duba ya ake ciki, to in ka leko din sai gane fa to maganar fa tana nan. Amma in kai shiru, to wata sai ce shi bai san maganar aro ba, shi fa saya yayi, ko ga manta nasu ya ne. Sai a je wajen alkali, babu shaida, babu rubutu, magana ta mutu a banza. Shi yasa suka ce, Allah ya ce ya ahala kitabi, ya kuma abota littafi, kad ja'akum, haqiqa zo muku, rasuluna, manzon mu. Duk mutum mai kunya, ko da kuskure ya sa yayi ƙarya, baya kallon idan mutum ya maimaita, in ya zo sai gagara magana. Amma ƙeƙashashe mara kunya, asalin mara kunya, shi wannan duk ba da sa in ka duk duniya zai iya karyata su. Kadi ja'akum rasuluna, Allah ya ce hakika manzon mu ya zo muku. Allah bai ce rasulu ba kawai ko ar-rasulu, sai ya ce rasuluna, manzon mu, dan ya ɗaukaka darajar manzo sai ya ce rasuluna, saboda dukkan abin da aka jingina shi ga Allah daraja yake samu. In ka ce rasulullahi, manzon Allah, abin da a turanci ake cewa the possessor and the possessed, wato mudafun wa mudafun ilaihi. Duk abin da aka jingina aka ce Allah ne ya mallake shi, an jingina ga Allah, ai daraja ne. Rasulullahi, kitabullahi, naqatullahi, Baitullahi, dukan abin da aka jingina ɗaukaka ne. Ibadur Rahman, duka menene? Jinginawa ga Allah ake don a ɗaukaka darajar su. Shi yasa ya ce ja'akum rasuluna. Kadi haƙiƙa, wannan littahqiq ne, babu kokonto, tabbas haka ne. Rasuluna, manzon mu ya zo. Wani manzo? Shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo, yubayyinu lakum, yana bayyana muku, ala fatratin min ar-rusul, a daidai lokacin da wahayi ya yanke. Yubayyinu lakum, yana bayyana muku. Ina maf'ulun bihi? Ina maf'ulun bihi? Maf'ulul awwal. Ay yubayyin, yana bayyana, lakum, gare ku. Su din kum din zai iya zama maf'ulun, amma wannan maf'ulul Thani ne. To me ake bayyana musu? Ya zama mahzufun, an goge shi. Bi ma'ana ba a kira second object of the verb ba, ba a kira first ba, an kira second. An kira al-maf'ulu Thani amma ba kira al-maf'ul al-awwal ba, don yana bayyana muku, ku din maf'ulun bihi ne, amma me yake bayyana muku? Abin da yake bayyana muku shine al-maf'ul al-awwal. Maf'ul da turanci shi ake cewa object of the verb. Ana fahimta ko? Object of the verb.
To ina na farkon yake? Me yake bayyana musu? Malamai suka ce idan aka kawo jumla aka kira verb, wato fi'ili aiki, sai aka goge asalin maf'ulul awwal, to shi ne suka ce inna hasbal maf'ulul awwal yufidul umum. Idan aka goge maf'ulul awwal, to yana nufin cewa general statement ne, wato yana bayyana musu komai da komai. Tunda ba a kira ba, to yufidul umum, duk abin da ake bayyana na ilimi to manzon ya zo ya bayyana muku, ya koya muku ibada, ya nuna muku kadaita Allah, ya koya muku Qur'ani, ya koya muku kasuwanci, ya koya muku mu'amala, ya koya muku yadda ake bacci, ya koya muku yadda ake cin abinci, ya nuna muku harkar noma. Shine komai da komai bayyana muku wanda kuke bukatuwa gare shi na rayuwa. Saboda goge maf'ulun bihi, ka'ida sai a ce to hadhihi jumla tufidul umuma, jumla na amfanar da umumi ne. Saboda duk magana da ba ta da maf'ulul awwal, ba a faɗin me ake yi ba na farko, to shine ana nufin saƙon ya fi ƙarfin a faɗe shi ne. Kalma ɗaya ba za ta faɗi saƙon ba, sai a goge shi ne. Kai sai ka kaddara duk abin da ya dace a ce a wurin ya shiga, yana iya ɗaukansa, don kada a kira ma kalma ɗaya da ba ta wadatarwa wajen yi maka bayani. Mafhum? Idan ka zo wajen abinci, abinci ka tara da yawa, irin buɗe baki yadda ake yanzu, a wurin an kawo maka ga kankana, an kawo ga ayaba, an kawo ga lemo, ga dibino, ga soyayyen dankali, ga kwai, ga shinkafa da miya, ga pepe soup ɗin kaji, ga na kifi, ga na bindi ko oxtail. Da ka shiga ka bido aka ce yayi, sai ka ce ai garbati ya shiga ya cinye. Baka ce me ba, shine ko me aka kaddara ya cin nan ya cinye, babu wani abin da ya bari, komai ya cinye. Amma inda zaka kira ababen ai sun yawa, zaka ce garbati ya shigo ya cinye dibino, ya cinye kankana, ya cinye ayaba, ya shanye lemo. Ana fahimta? Ya shanye lemo, ya shanye kankana, ya cinye shinkafa, ya cinye pepe soup ɗin, ya cinye pepe soup. Ai kaga yayi yawa. In ka ce ya cinye, sai ka kira cinyewan fi'ili ne, ya zama past tense ko fi'ili madi. To maf'ulun bihi shine komai da komai aka kaddara ya shiga ciki, a duk abin da ke wurin bai bar komai ba. To shi yasa ba bukatan ka kira maf'ulun bihi. Shi yasa ya ce yubayyana lakum, yana bayyana muku, me bai kira ba. Malamai suka ce saboda manzon Allah abin da yake bayyanawa ya fi ƙarfin a fade shi a kalma ɗaya kawai a wuce shi. Don sahabbai bayan koya musu addini, ababen rayuwa nawa ya koya musu? Yadda za a zauna a duniya lafiya kalau nawa ya koya musu? Har exercise ana fita a yi tsere da shi ya tsere su. Ko duk mun manta da wannan ne? Hatta rayuwa ya koya musu. Shi yasa Abu Zar ke cewa hatta tsuntsun da ke yawo a sama manzon Allah ya gaya mana ilimi a kansa. Tsuntsu idan ya wuce sai an kare mu a kansa. Sallallahu alaihi wasallam. Shine yubayyinu lakum, yana bayyana muku manzon namu, yana bayyana su wa al-yahudu wan nasara. Babu abin da bai zo ya gaya muku ba, kawai kun ki musulunta ne. Sai ya ce ala fatratin minar rusuli, a daidai lokacin fatarar wahayi. In an ce fatara na wahayi shine yankewan wahayi. A daidai lokacin da wahayi ya yanke, to a lokacin annabin mai zo yake bayyana muku sakonninmu. In an ce kalmar fatara, ai ko a Hausa haka ne ko? A ce wani na fama da fatara shine aljihunsa babu komai. To fatara na wahayi shine a ce lokacin da ya yanke babu wani wahayin da ke zuwa. Wannan malamai suka ce shine hakikanin bayan annabin ƙarshen, second to the last annabi, manzo ya wuce gabanin annabin mu ya zo. Wanne ne annabi na biyu daga ƙarshe? Annabi Isa. A cikin magana mafi inganci Annabi Isa ne. Malamai akwai waɗanda suke ga akwai annaba bayan Annabi Isa gabanin Annabi Muhammad. A cikin malaman Qur'ani akwai da dama da sun tafi akan haka, cewa an yi annaba ɗaiɗai sun kai guda uku zuwa guda huɗu. Kamar yadda Allah ya kira Qur'ani cikin suratu Yasin da ya ce fa'azzazna bi thalithin. Suka ce duka na ukun nan bayan Isa ne kafin Annabi Muhammad. Har ma suka ce akwai ɗaya daga cikin su mai suna wai Khalid bin Sinan, da annabi yake cewa huwa nabiyyun dayya'ahu qaumuhu, annabi ne da al'ummarsa kamar suka walakanta shi. To suna fahimtar akwai annaba sun kai uku zuwa huɗu bayan Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad. Labarin ya zo da isnadai da dama. Gaskiyar magana, abin da ya fi tabbata wanda babu kokonto a kai shine ba a samu wani manzo ba bayan Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad. Amma da dama malaman Qur'ani sun tafi akan haka, ko da Ibnul Jauzi ya tafi akan akwai annabi mai suna Khalid bin Sinan. Wannan hadisi har ma ana ishara gare shi a Sahihu Muslim. Amma kamar Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa ko a nan ba ishara yake ga cewa wani annabi ya zo bayan Isa gabanin Annabi Muhammad ba. So da haka akwai maganganun da yawa a cikin tafsiri cewa akwai annabi ɗaya, biyu, uku, huɗu bayan Isa gabanin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiya da isnadi ingantacce, magana da babu kokonto, wannan bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine bayan Annabi Muhammad, bayan Annabi Isa sai Annabi Muhammad. Don annabin mu ya faɗa cewa a cikin hadisin Imamu Muslim, a cikin babu fada'il Isa a cikin Sahih Muslim, ya bayyana cewa annabin mu ya ce na zo bayansa ne. Kuma Annabi Isa da ya bushara ai ya ce annabin da zai zo bayana shine wa? Muhammad. Wa idh qala Isa ibn Maryam.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Ruwa zai bari ana jin karatun kuwa? Ana ji ko? Na ga ruwan ya fara ƙarfi da yawa. Muhallu shahid, kaga wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ina bushara da wani manzo zai zo bayana, sunansa Ahmad, shine Annabi Muhammad. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu kenan, inji Hassan bin Thabit. Fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. In an ce Ahmad siga ne na mubalaga ala wazani af'al, shine Ahmadun nas. Zai zo bayana ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Kaga Isa ne dai tafiya ce ga mai zuwa bayansa. Magana mafi inganci da tafi tabbata da isnadi ingantacce shine cewa bayan Annabi Isa Annabi Muhammad ya zo. Amma dai kada ka yi mamaki ka ji wani ya ce akwai annabi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, har ma akwai Khalid bin Sinan. Waɗannan maganganu da dama malaman tafsiri sun rubuta, da haka ba za ka rasa wanda ya ɗauke su yake aiki da su ba. Wannan duka dai babu ta da jijiyar wuya, dabo da Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka. Da annabawan da muka san sunansu da banzai da wanda ba mu sani ba, duka mun yi imani Allah ya aiko su, babu wanda muke karyatawa. Duk wanda ya tabbata Allah ya aiko, mun amince da Allah ya aiko shi. Mafhum? Tayyib. Zaka ala fatratin minar rusuli shine daidai yankewan annabta, shine bayan Annabi Isa ya faku, an samu shekaru da dama gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekara nawa ne tsakanin Isa da Muhammad? Na'am, na'am. Ma ga Yariman Jama'ar ya ce 570 da yan kai. Wannan 500 da yan kai kauli ne na Muqatil rahimahullah, ɗaya daga cikin ɗaliban sahabbai. Akwai kuma ɗari wanda suka ce 540, akwai 599. Mun samu guda uku ko? Amma isnadin da ya fi inganci shine shekara 600 ne, sittu mi'a sana baina Isa wa Muhammad alaihi salatu wassalam. Daga Annabi Isa zuwa ga annabin ƙarshen zamani an samu shekara 600. Wasu kuma malamai suka ce a'a, 600 ma ɗauka tun daga aihuwan Isa ne zuwa aihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai kawai abin da ya tabbata, Abdullahi ibn Abbas ke cewa bainahuma sittu mi'a sana, tsakanin su biyun nan akwai shekara 600. Kaga kenan ai an daɗe shekara 600, ai ba karamar magana ba ne. To shine ala fatratin min ar-rusul, a daidai time din da aka samu yankewan wahayi, babu wahayin da ya zo a lokacin. Waɗanda suka mutu mai matsayin su a lokacin fatara min ar-rusuli? Ana samun al-yahudu wan nasara da suka saura da burbudin saƙonni na addini, suna wa'azi yan kaɗan gabanin Annabi Muhammad ya zo. Irin su ne suke bayyana cewa annabin ƙarshen zamanin zai yi hijira ya zo shi garin Madina. Irin su aka samu suna wa'azi akan cewa zai zo shi. Akwai yan kaɗan da ake samu, ana samu yan kaɗan kaɗan. Mafhum? Walaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna, cikin Suratul Hud.
ولولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا.
Jazakumullahu khairan. An samu yan kaɗan da wannan aya a cikin Suratul Hud.
Da Allah ya bayyana bayan wucewan annabawa suna tabbata akan karantar da mutane addini. To an samu 'yan kaɗan ɗinsu. Amma al'ummar da saƙon wahayi bai je mata ba, babu annabin da ya zo musu, ba a gaya musu wata shari'a ba, suna da laifin su mutu akan wannan? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Da wannan Malam Usaimin rahimahullah ke cewa Allah ba zai musu azaba ba. Kuna da ruwanku, babu inda aka muku wani sako bai zo ba kun ƙaryata, kawai sai daga baya kuka koma zuwa ga Allah a wannan hali. To Allah ba zai azabtar da ku ba, saboda Allah subhanahu wataala ba zai azabtar da wannan ba. Wasu kuma suna ga zai musu azaba saboda ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, babu wata al'umma face an sami mai gargaɗi ya wuce. Cewa cikin al'umma an samu iya da saɓani da cewa kuma wani gari ya isa gare su. Zai ya je wani ɓangaren duniya, amma tunda babu internet, babu satellite station, idan wani annabi ya bullo a China a irin zamanin da, China zaka ji labarin sa kana nan, kana Bauchi ko kana Gombe ko kana Kano ko Kaduna, ta ina zaka ji labarin sa? Ai zai wahala. To kaga ko da ummatin aka kira zai iya ɗaukan al'umma ce gaba ɗaya. Mafhum? Don haka manzon mu ya zo yana bayyana muku ala fatratin min rusuli, a daidai lokacin fatara na manzanni, lokacin da babu wahayi ya yanke. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ya ce an bi ma'ana li Allah ne, saboda an na zuwa da ma'anar li Allah, bi ma'ana kada taqulu ku ce ma ja'ana, babu wanda ya zo mana, min bashirin mai gargaɗi, wala nadhirin ko mai bushara ko mai gargaɗi. Da wannan Ibnu Usaymin rahimahullah yake cewa dukkan al'ummar da annabi bai zo mata ba tana da hujja gaba ga Allah cewa ba za a mata azaba ba. Don Allah cewa yayi mun turo muku manzon yana gaya muku, sai ya ce Allah taqulu ma ja'ana min bashirin wa nadhir, kada ku samu hujja a lahira ku ce ba a zo an muku bushara da gargaɗi ba. Kaga kenan inda ba a zo din ba suna da hujja, amma sai Allah ya ce dan kada ku riƙe wannan hujja din. A shi kenan hujja ce a wurin Allah subhanahu wata'ala. Baya ga wannan min bashirin wala nadhirin, min ɗin nan za'ida ne. Da za a iya cewa an taqulu ma ja'ana bashirun wala nadhirun. A wurin malaman balaga in aka ƙara min za'ida, matsayinta na ƙara wa jumla ƙarfin magana, littaukid ne, ƙarinta taukidi ne. Mafhum? Taukidi ne. Kagan da an ce ja'ana bashirun, bashirun shine fa'ili, wala ma ja'ana min ma ja'ana bashirun wala nadhirun, sai a kira shi da rufu'a sai ya zama bashirun da nadhirun su ne fa'ilai. Amma sai ce ma ja'ana min bashirin, min ɗin nan za'ida ne, ma'ananta taukidi ne, dan kada ku zo ku ce mu babu wani mai bushara da ya zo mana, ai babu wani mai gargaɗi da ya zo mana, shi sa aka yi ziyada da min. Wannan balaga ce ta Qur'ani. Da wannan malamai suka ce aikin annaba da man kenan guda biyu, Bashir da nadhir. Dukkan annabi da ya zo sana'arsa biyu ne, bashirun wa nadhirun ne, babu na ukun su, babu wani annabin da ya zo da shari'a sabanin wannan. Shine bashirun yubashshirul mu'minina bil janna wa nadhirun yunzirul kuffara bin nar. Mafhum? Yubashshirul mu'minina al muti'ina bil janna, sannan kuma wa yukhawwifu al kuffara al usat bin nar, wanda suka saba Allah kuma sai musu mai bushara da wuta. Shi yasa annabi, duk annabi manyan ayyukansa kenan, in ka bi Allah busharan aljanna, in ka saba Allah wuta. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Babu wani manzo da Allah ya turo face da wannan sako cewa wanda ya bi Allah aljanna, wanda ya saba Allah wuta. Allah sai ya ce faqadi haqiqa ja'akum, ya zo muku, bashirun mai gargaɗi, wa nadhir mai bushara da aljanna, wa nadhirun kuma mai gargaɗi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan malamai suka kara kafa hujja da cewa risalar Annabi Muhammad risala ce alamiyya, that he came with a universal message. Message ɗinsa is a universal message, dukkan duniya aka turo shi gare ta. Ba wai an tura annabi zuwa ga gari kaza ko zuwa ga kabila kaza ko zuwa ga ɓangare kaza ba ne, a'a, zuwa ga duniya ne. Kuma sakonsa ya ƙunshi Ahlul kitabi, don shi yasa Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhirun. Hatta al-yahudu wan nasara, the Jews and the Christians, an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare su. Sai ya ce wallahu, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai da komai, qadirun, mai iko ne.
Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko akan komai da komai. Ko da bayan shekara nawa ne, Allah yana da ikon da zai turo manzonsa a lokacin da ya ga dama ga kuma al'ummar da ya ga dama. Don haka Allah mai iko ne. Wannan ke bayyana mana kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah qadirun ne. Wannan ɗaya daga cikin sunayen Allah ne, al-qadir. Mafhum? Babu wani abun da zai gagari Allah, iya da kudura akan komai da komai. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wa idh qala Musa, ka tuna a lokacin da Musa ya faɗa liqaumihi ga mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku, iz a lokacin da ja'ala fikum, ya sanya a cikin ku anbiya an annabawa, wa ja'alakum, ya sanya ku mulukan a matsayin sarakuna, wa atakum, ya baku ma lam yu'ti ahadan min al'alamina, abinda bai ba wa ɗaya daga cikin al'ummomin duniya ba a wannan lokaci din. Wa idh qala Musa liqaumihi, a lokacin da Musa alaihi salam yake gaya wa mutanensa. Su wane ne mutanensa? Banu Isra'ila. An aiki Musa zuwa ga Banu Isra'ila ne, amma ana cewa liqaumihi saboda kusancinsa gare su. Sau da dama ba a kiransa wa idh qala Musa li bani Isra'ila, sai a ce liqaumihi saboda akwai kusanci na jini sosai tsakaninsa da su. Mafhum? A lokacin da yake gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala a kanku, idh ja'ala fikum anbiya, a lokacin da ya sanya annabawa a cikin ku. Allah ya yi wa Banu Isra'ila ni'imomi da dama. Da ya ce ku tuna ni'imar Allah, kalmar ni'imatun ƙwaya ɗaya ne, amma tun da ta zo ta a matsayin mudafun wa mudafun ilaihi, yana ɗaukan me? Ta ummu. Idafa na nufin dukkan ni'ima ta shiga ciki. Su ne al'ummar da Allah yake saukar musu almanna wa salwa, abincin da suke so. Kamar yanzu a ce ana sauko da naman zabuwa gashashe daga sama, da fura da nono a dame, da kuma zuma mai zaƙi original. Da Allah akwai ni'imar da ya kai wannan? Duk abincin da kake so kawai da lokacin buɗe baki sai a turo mala'ika sai ya kawo maka daga sama. Ai da an magance wa 'yan Najeriya kashi 95 cikin ɗarin abin da ya dame su. A ce babu cefane, babu kaza, babu kaza. Daman ba da wannan ake mutane da yawa suke son aljanna ba. Duk magidancin kace babu cefane zai ga ya gyara gida, zama ya ce Allahu akbar, abun ya masa, saboda ya san yadda ake fama da leda baka yanzu. So duk inda kace masa cefane babu, to zai fahimce ka, saboda a duniya abun da ya dame shi kenan. Amma yaro ko wannan a duniya ma bai dame shi ba. Shi ka ce masa a duniya akwai handset, akwai kalle kalle, akwai TV, to a nan sai ka burge shi. Akwai biri, akwai ƙananan karnuka, duk sai abun ya masa. Amma babban mutum kace babu cefane, shi kenan. To Banu Isra'ila ana saukar musu da almanna, ana saukar musu da asalwa. Mafhum? Tayyib. Bayan nan Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwa da tsere da su daga sharrin Fir'auna. Ga baiwan alhajar dutse da Allah subhanahu wata'ala ya musu, ga sandar Musa alaihi salam da Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwa da ita. Ababe da dama Allah musu baiwa. Shi yasa ya ce ku tuna ni'imar Allah a kanku. Idh ja'ala fikum anbiya, dan ya sanya annabawa a cikin ku. Babu wata al'ummar da Allah ya turo annabawa da yawa cikin su kaman Banu Isra'ila. Irin Ibnu Kathir rahimahullah yana ga sama da annabi 300 a cikin Banu Isra'ila aka samu. A cikin tafsirinsa sama da 300 Allah ya turo zuwa gawa duka a cikin Banu Isra'ila. Akwai darajar da ya wuce wannan? Ba darajar da ya wuce wannan. Don haka Allah ya ce irja'ala fikum anbiya'a, ko kuma anbiya'a a wata kira'a, a lokacin da ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku sarakuna. Malamai suka ce me ake nufi da ya sanya ku sarakuna? Kaga Akan annaba sai ce iz ja'ala fikum anbiya'a, daga cikin ku an samu annaba, shi ba dukkan ku ba. Amma nan sai ya ce waja'alakum muluka, bai ce waja'ala fikum mulukan ba, sai ya ce waja'alakum mulukan, sai kuka zama ku sarakuna ne. Malaman Qur'ani suka ce Banu Isra'ila gatar da Allah ya musu ya kai kusan kowa a ce sarki ne. Jama'a, menene sarauta da mulki? Menene mulki ne? Da Allah, menene mulki? Daga ciki na farko, idan akwai doka, in akwai adalci, sai ka ce mulki shine fawa, ayi ayi, a bari a bari. To Banu Isra'ila kowa na da wannan fawa a cikin al'ummarsa, kowa yana da matsayin da yana da darajar da akwai wanda zai ce ku yi ku yi, ku bari ku bari. Na biyu, abin da mutane da yawa suke sha'awar mai mulki, yana da gida mai kyau. Banu Isra'ila kowa Allah masa baiwa da gida, yana da gidansa ba a ɗauke wuta. To a zamanin Banu Isra'ila hasken wuta babu wanda baya gani. Na uku, kowa a ce yana da tsaro, mai mulki yana da tsaro, kai baka da shi ko yana burge ka ka gan shi ya wuce wu ana gadinsa. To Banu Isra'ila babu wanda ke da matsalar tsaro. Mai mulki yana cin mai daɗi. Duk Banu Isra'ila kowa almanna wa salwa ne. In aka ce maka zabuwa daga sama, za mu tsaya rikicin yankan wane ne? Ai kai ka san yankan mala'iku ne. To akwai rikici a kai ne? To ai daman mulkin daman a duniya ai jin daɗin rayuwa haka aka ɗauka yau a Najeriya. To a Banu Isra'ila babu wanda bai jin daɗin rayuwa. Yanzu misali, duk ƙasar da ake adalci, in dai adalci ya tsaya, za ka ga babu tazara tsakanin shugabannin talakawa. Gidajensu iri ɗaya ne, motocinsu iri ɗaya ne, abincinsu iri ɗaya ne. Yanzu duk wanda ke Saudiya, in dai kaga bai shiga mota ba, ɗan ƙasa ne, to bai ga dama ba ne. Amma kowa yana da halin da zai je hukuma ta bashi kuɗi ya sayi mota. Duk wanda kaga bai yi gida ya shiga cikin zauna ba, in dai ɗan ƙasa ne, ganin damansa ne. Saboda mai suna da support na kowa zai muhallin da yake so ya zauna a cikinsa. Duk ƙasar babu wani mutumin da zai ce baya cin naman kaza da shinkafa. Sarkin Makka shi yake ci, shugaban ƙasar shi yake ci, shugaban Madina shi yake ci, shugaban Riyadh shi yake ci. Abincin kowa addajaja ne, wannan naman ne ake ci da shinkafa. In an gama kuma akwai ruwa na roba, to kowa yana shan ruwan roba. Sannan ka gama ka je kana son halib nono, to kowa yana shan nono. To menene mulkin? Babu wanda gidansa babu AC. Ko da gida ne na ƙasa akan dutse, akwai AC a jikinsa. Ba gidan da ake ɗauke wuta, ba mutumin da ke buƙatar tsaro da sai ya kawo ɗan sanda ko ɗan sara suka ko kuma wani ɗan katanga ne ko ɗan tsani ne. Ne suna na katanga? Oh, danga. Oh, danga, ba katanga ba ko? To ba wanda ke buƙatar danga a gidansa, kowa gidansa a buɗe yake iya barin sai kwana, bai dame shi ba. Sannan ni ka kare ƙofar gida ka shiga ka kwanta. To me bambancin mai kuɗi da wanda bai da shi? Ka gaya min menene? Babu wani abu. Yanzu amma a Najeriya gap din yayi yawa. Mai mulki yana da me? Yana da jami'an tsaro, baka da shi. Kai ana ɗauke maka wuta, shi ba a ɗauke masa, iya da standby generator, kuma da kuɗin ka ake ta da shi. Yana da mota, kai kana yawo a cikin motar ka gilasin a tsage, shi tasa bullet proof ne, ita dama ba a ma iya harbinta. Yana da jami'an tsaro guda 100 a gidansa. Idan zai tafi akan hanya akwai guda 100, wasu a gaba wasu a baya, kuma akwai advance party. Shi yana cin shinkafan, ya ci naman kaji lokacin da yake so. Kai an barka da dumame, dumamen ma ba kullum ba. Shi gidansa anytime da ruwa yake buƙata, kai ruwan wata ran a rijiya ake sha. Na famfon da yake wucewa ma mara kyau din ba kullum kake samun sa ba. Idan ka sha kuma ita ciwon typhoid. Shi kuma baya shan wannan ruwan faro ma da fariya ya markadan sai an kawo daga wani wuri. Wannan yasa ake sha'awan mulkin, saboda tazarar ta yi yawa. Amma in ka je ƙasashen da ake kwatanta adalci, ko na kafirai ne, babu wannan. Yanzu yau idan ka je ka UK kana tafiya a bakin hanya, sai ka ga gwamnan garin ku yana tsaya a bakin hanya, kuna jiran bus da shi. Na taba zuwa na yi cefane a Asda shop, na ɗauko da iyali na a UK kenan, Ingila. Ina tahowa gida sai wani zai ce, "Please, can I help you?" Ya ga kayan ya mun yawa. Na ce, "Why not?" Sai in bar masa da ya ɗauka. Ya ɗauka, yana tafiya can sai ya ga bai jin daɗi, sai ya ɗauka ya ɗora a kansa. Ya wuce gaba, ya zo har inda nake ya tsaya. Iyali na ta wuce gaba ta kai na gida. Na fito na karɓi wannan, na shiga da masa godiya. Washe gari muka gaisa. Bayan kwana 3 sai na gan shi da file. Zan shiga bus na je ni wani Lloyds Bank, sai na gan shi da file. Muna tare, na ce, "Zan san kai waye ne?" Sai ce shine senator na anguwar tamu, duka nan ƙarƙashin sa senator ne, wai shi ke ɗauko min kaya ya kawo mun gida. Ba da motar shiga, bakin hanya yake zuwa ya shiga. Ba fa musulmi ba ne.
Yanzu David Cameron yana da mataimakinsa. Mataimakinsa, in ka san London, gidajen su tsallaken hanya ya raba. Wannan gidan mataimakin ɗakuna huɗu ne, shi gidan ɗaki uku ne gidansa, shi shugaban ƙasan ɗaki huɗu ne gidan gaba ɗaya. Sai ya zama shi mataimakinsa yana buƙatan ɗakuna huɗu amma uku yake da shi. Shi kuma ya ce ina son uku, ina da guda huɗu, ɗaya extra ne. Shi ya yi raising takarda ya ce a kai Senate a nemi approval. Shi yana so ya dawo gidan mataimakinsa, mataimakinsa ya koma gidansa, saboda shi yana da extra room baya aiki da shi, ga wannan kuma yana buƙata, gara a bashi ɗakin ya aiki da shi. A matsayin shugaban kasa, prime minister ne, shi yake nema ya koma gidan mataimaki. Mu yanzu musulmai ba zamanin sahabbai bai na muke jin wannan? Amma waɗannan ba su yarda da Allah ɗaya ba, amma adalcin sai yasa suka ci gaba. Rashin yarda da Allah ɗaya, sun je lahira za su tarar da wannan bala'in. Amma dai a duniya saboda adalcin sai Allah ya tausaya musu. Wannan shi yasa duk ƙasar da ake adalci to za ga ba a damu da mulki ba. Ke yasa can sai ga an yi nominating wani minista, sai a ce yayi turning down, ya ce baya so. Yanzu a nan gida aka ce an ba da sunanka minista, ka ce wani gani yake kayan da ka zama arne, kuma jahannama khalidina fiha abada. Gani yake har abada ba kai arziki ba. Me yasa ba za ka karɓa ba? Kai abin da kake tunani daban. An ce ma bismillah, kace ba na buƙata, mamakin ka yake, baka da rabo ne. Saboda me? Saboda idan ka haura ana ga ka tafi kenan yanzu, shikenan na baya kuma shikenan sai abin da Allah ya yi. Kowa so yake taka ya tafi ya bari. Amma can ba haka ba ne. Saboda me? Ko da kuskure shugabanni suka yi a can akwai doka, za a kira su ga oda. Shugaban kasan, prime minister su da ya gabata ya taba tafiya, matarsa ta ɗauki telefon ɗin ƙasar na gwamnati ta buga waya ta yi magana da kawarta, ya dawo aka kira shi, ya zo ya fuskanci majalisa, waye ce matarka ta yi aiki da telefon ɗin gwamnati? Ya ba da haƙuri, aka ce bai saba san da ya biya kuɗin a cikin aljihunsa, wannan wayar da ta buga sai ya biya, saboda kuɗin talaka ne aka yi wayar da shi. To na kai da Allah cikin yanzu ai maganar kuɗin waya ne ma? Wa yake ma tunanin waya? Wanda yake matsayin SGF, sakataren gwamnatin tarayya a ƙasar, a matsayin SGF, tiket ɗin jirgi aka saya masa kawai kamar daga Bauchi zuwa Abuja, matarsa ta yi aiki da shi, akan wannan dole ya bar kujerar. Minista na foreign affairs na Canada, akan ta taba akawun ɗin ƙasar ta sha juice ɗin 18 riyals, afwan, $18, kuɗin da bai kai naira 3,000 ba, akan wannan aka sa ta yi resigning. Aka yi ta protest a kasan, ta taba kuɗin naira 3,000 naira, dole ta sauka. Aka ce ba a karɓi resignation ba sai ta biya kuɗin, sanda ta biya. Shugaban Amerika tafiya yi, matarsa ta fito ta mutane magana, ya dawo aka kira shi aka ce kai da shugaban kasa ko ita? Ya ce ni. Aka ce to waye zaɓe ta take ba mutane oda? Ita waye za ta zo tana ba da doka? Da aka zaɓe ka an zaɓe ta ne? Ai ba wanda ya zaɓe ta. To idan aka yi adalci to babu wani gap tsakanin gidan talaka da masu kuɗi, duka anguwa ɗaya ne. Amma a yanzu duk mai kuɗin ma idan yana tsakanin talakawa za ka ga cif bakin sa alaikum ya sulale ya gudu, sai ko ba can wurin. To a can za a ba su ruwa, za a ba su wuta, za a ba su tsaro, duk gidajensu a tsare ne. Amma ku sai a bar ku bala'i ya kashe ku. Ya Allah ka gyara mana shugabanninmu, Allah ka sanya tsoro a zukatansu, Allah ka sa su riƙa jin tausayin mu, Allah ka sanya takawa a zukatansu. Wallahi abin da ke burge ka saboda gap din yayi yawa ne, inda ana komai yadda ya dace sai ga mulki ma ba dabin kai ba abin da za a yi rikici da shi, saboda me? Kowa ya fi ƙarfin rayuwa. Amma duk arzikin da Allah ya ba mu gashi yanzu mutane nawa kace mutum ya daga hannu wanda bai da abin da zai ci gobe a nan wurin za a same su ko ba za a samu ba? Allah ya ce a cikin banu Isra'ila ya sanya annaba, ya sanya mulukan. Kaga ya ce idja'ala fikum anbiya, a cikin ku annaba, kuma bai ce waja'ala fikum mulukan ba, sai ya ce waja'alakum mulukan, sai sanya ku ku masu mulki ne. Wato kowa a cikin su matakinsa matakin mai mulki ne, da duk abin da mulki ke ba wa dan adam shi ma Allah ya bashi. Wannan haka gatan da Allah ya musu. Da wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake cewa matsayin malami ya fi matsayin sarki da gwamna da shugaba da sarki ko ina ne ya fi su. Me dalili? Saboda Allah ya ce idja'ala fikum, ba kowa aka ba wa annabta ba sai yan kaɗan. Ya ce kuma annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, waja'alakum mulukan, kuma sai sanya ku dukan ku sarakuna. Ashe ana iya ba wa kowa sarauta amma ba kowa ake ba wa malinta ba. Yanzu rana ɗaya sai ka ji an ce an naɗa wani sarkin kaza, amma zai yi rana ɗaya baka taɓa karatu ba a ce an naɗa ka limamin masallacin juma'a. Ai ko alkafura da al'imani ka haɗa ko ayi together ba za ka iya yi ba, ai ba zai yi ba. Idan aka ce to zaman baka jin haddan Qur'ani zo ka ƙara yara hadda, zai yi?
Sannan al'umma suna da bukatan annabawa throughout rayuwarsu, suna bukatan malamai, amma ba kullum ake bukatan mulki ba. Amma malinta kullum ana bukatan malami ya karantar da mutane addini. Ina fatan mun fahimta. Da wannan ya ce matsayin malamai a cikin society ya fi matsayin masu sarauta da mulki. Wa atakum, Allah ya baku. Idan kalmar ata ya zo, ata bi ma'ana a'ata. Idan kuma aka ce ata, to shine ja'a. Ata ba a ja'a din ba, shine ja'akum. Atakum ay ja'akum. Atakum sai zama a'atakum, shine sai ya baku malam yu'ti ahadan min al'alamin, abinda ba wanda aka bawa, ko kadai ne Allah ya muku irin waɗannan ni'imomi din. A lokacin Allah ya gaya banu Isra'ila ni'imar da ya musu. Amfanin kissar annaba mu koyi darussa, mu koyi ilimin da ke ciki. Mafhum? Kalkashin aya ta baya cewa qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, Malam Uthaymin ya ce da wani harshe annabi yake magana da Yahudawa da Nasara? Ba sa jin larabci, kuma shi larabci yake yi. Yace yana musu da tarjama ne, sai a riƙa tarjama sakonsa zuwa ga Hebrew language, yaren da suke yi ko? Wannan shine ka'ida. Da wannan Malam Uthaymin rahimahullah ke cewa saboda amfanin da'awa, yana jin takaici a rayuwa da Allah ya jarabe shi bai iya harshen turanci ba. Yace yana da guraben da zai yi da'awa da turanci, amma Allah ya sa bai iya ba. Yace ba dan shekaru sun kare masa ba, da ya bar komai ya koma koyi yaren turanci dan yayi mai dan yayi da'awa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa yake da kyau mu riƙa koyon yarurruka da yawa don mu isar da saƙon Allah zuwa ga wannan. Amma annabi yana ana tarjama ne, fassara ake yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Malam, mai tambaya ta farko mace ce ta ce mijinta ne yake wasa da sallah, ta yi masa nasiha babu canji, ta kai ta gaya wa mahaifiyarsa bai canza ba, shine take tambayan malam za ta iya neman saki a wurinsa, amma da Ramadana ya shigo yana ɗan ƙoƙarin yin sallah.
Eh, a Ramadana ba an daure shaidanu ba, wasu fi shayatin, wanda a Ramadan bai sallah ba shi ma shaidan ne kenan, automatically ya zama shaidan nan. Ba kokonto mijin da baya sallah laifinsa idan ba zai gyaru ba ya kai a rabu da shi. Dukkan auren da zaki idan dai ba zai zama sanadiyar zuwan ki aljanna ki rayu da mijin ba, to gara ba ku yi auren ba. Kowa yana so ya zauna da abokin zaman sa aljanna ne. Ba zai ce uban ƴaƴanki baya sallah ba, babu kokonto sallah ta kai ta raba aure. A wajen wasu malamai irin su Ibnu Usaimin, su Sheikh bin Baz rahimahumullah, wanda bai yin sallah da gangan ya bata ya zama kafiri. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ne yake ga da kaidi cewa dole sai dai in ya halartar da barin. Amma dai babu kokonto hadisi ya ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah, wanda ya bata ya bar sallah. La hadda fil islam liman taraka salah, babu rabo a musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Fa sayalqauna gayya ko wanda suke barin sallah ai an ce za su shiga cikin wutar gayya ko. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqauna gayya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya sa mijinki ya riƙa yin sallah. Idan an yi nasiha an yi nasiha bai gyara ba, babu kokonto al'amarin sallah ya kai a raba aure da Allah ya baki mafita mafi inganci. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa malam, ina ingancin mamu su karanta bala wa ana ala zalika min ash-shahidin idan liman ya karanta suratul tin?
Barin wannan shi abin da ya fi inganci. Wannan bai tabbata da isnadi ingantacce ba cewa ana yi. A shekarun baya da ya shahara, a baya ba da amsa ne kawai ana karanta me ayar ƙarshe da za a karanta, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, sai a ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Zuciyarka na faɗa wannan, mu shaida ne Allah ahkamul hakimina ne, amma babu inda aka ce ka faɗa. Barinsa shine abin da ya tabbata suna, babu dalilin faɗa. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa malam, iyayen da suke saurin tsinewa ƴaƴayensu ba akan haƙƙinsu ba, shin zai kama su?
Yana iya kama su koda akan kuskure ne, saboda hadithin Muslim ya ce salatu da'awatun mustajaba, addu'o'i ku Allah yana karɓa, daga sai akwai da'awatul walid, addu'an uba akan ɗansa. Kuma kar mu manta da fa hadithin Juraiju a cikin Sahih Muslim, sallah yake amma tun da uwarsa ta masa magana kwana ɗaya biyu uku bai amsa ba, ta ce insha Allah sai Allah ya jarrabe shi da karuwa. Kuma Allah ya jarrabe shi da karuwa. Yana sallan sa aka yi wata karuwa ciki ta haihu, waye miki? Tace Juraiju ta masa sharri. Aka je Jureju na bayan gari a masallaci, aka je aka fara rusa masallacinsa, masallacin upstairs ne, yana sallah ya ana ta rusawa.
Saboda daman sunnar mutanen banza shine Allah ya sa mutumin kirki ya kasa. To tun da Jureji ustazu ya kasa, to yanzu kowa murna yake. Wai me kai kayi wa wancan ciki, gashi ta aihu. Yace wallahi bai baka ce ƙarya ne. Yana sallah ana sungurin sa ana ture shi. Yace a kawo yaron. Yaro ya zo a tsumman goyo. Ya tambayi matar, waye miki ciki? Tace kai ne. Yace wa dan, waye ubanka? Man abuka? Ya zungure shi. Yace ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne. Yaro a tsumman goyo sai ya magana. Sai aka fara, a sheji waliyi ne. Sai aka fara diban tabarruki. Yanzu kuma shikenan an dawo wurinsa. So addu'ar uwa na da tasiri ko akan kuskure kafi da gaskiya ta yi addu'a ba a so ta yi. Amma idan akan addini ne irin na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, wanda abin da kai riko da shi addini ne ko sunna ne, to a nan ko sun yi addu'a Allah zai kare ka dan umarninsa ka bi akan nasu. Wallahu ta'ala alam.
Sai a ƙarshe akwai wanda suka kawo takardu na neman addu'a daban-daban. Daga cikinsu akwai wadda ta rubuto ta ce tun tana ƙarama take fitsarin kwance, yanzu an yi mata aure har ma ya kawo sanadiyyar mutuwan aurensu a dalilin fitsarin kwance. Don haka take neman malam da sauran 'yan uwa su taya ta da addu'a Allah ya yi mata.
Wannan jarabawa ne mai girma, sai mu taimaka masa da addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa din. Kuma in dai akan fitsarin kwance ne, ina ga mijin yayi kuskure, da haƙuri za a yi. Ai kowa da abin da Allah yake jarraba shi. Kai baka san me Allah zai jarrabe ka a ƙarshen rayuwarka ba. Sai Allah ya ga dama dalilin wannan sai jarrabe ka da kashin kwance. Kullum ka zauna sai kai kashi a kwance. To ai ga gara fitsarin kwance da kashin kwance. Kowa Allah zai iya jarraba shi. Allah ya baki mafita. Duk masu neman addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله تعالى اعلم. هذا هو ما عندي.